Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar da kuka sani, mun saba kawo muku legit legit platform wanda ake samun kuɗi sosai sosai da su. Da a yau ma ga mu da wani sabon platform wanda in dai kuka mai da hankali akan shi, za ku samu kuɗi kafin su rufe shi. Da me ku mai da hankali ku samu kuɗi sosai sosai da shi. Amma me a kula sosai da kwanan da bidiyo yake yi kafin mutum ya kalla ya ce zai amfani da shi. Wani bidiyon ya ɗauki lokaci ya gama amfanin shi, ba wai platform ne, ba wai abu ne wanda yake standard ba. Kun san platform a koda yaushe zai iya tsayawa, zai kuma iya tafiya. Da me ku jarraba wannan platform, amma me za ta yi ku saka kuɗi, za ta yi kar ku saka kuɗi. Amma me kafin ka saka kuɗi a platform, ka tabbatar ka yi binciken ka iya bincike na yadda za ka saka kuɗi ko kuma na jimawa da platform yayi. Amma me wannan platform mu dai ba za mu ce ku saka kuɗi ba, amma za mu faɗa muku abin da ya kamata ku yi ku samu kuɗi sosai sosai da shi, domin kuma mu nuna muku yadda aka yi muka saka kuɗi kuma muka yi withdraw kai tsaye. Ku tsaya ku kalla sosai sosai kuma ku yi rijista instantly, kana yi kuɗin ka zai shiga account ɗinka. Therefore ku biyo mu domin ku ga yadda za ka yi rijista. Therefore in za ka yi rijista, abin da suke buƙata kawai za ka saka phone number ɗinka ne. Bayan ka saka phone number, za ka saka a wayannan captcha code ɗin kamar da kuke gani ga nan waya, za ka saka password sannan kai confirming password. Kai tsaye bari mu yi login. Ke gani gashi nan kana yi, za ka ga sun baka wannan ₦900, wanda minimum withdraw ₦1,000 ne, kuma a kullum za ka na samun kuɗi sama da ₦30 a ciki as baka siyi mashin ba. Da in za ka siyi mashin, dole kana buƙatar ka yi deposit na kuɗi. Amma mai a shawarce gwamma ka tsaya ka yi wa'annan kwanaki ka tara kuɗin ya kai, in ma za ka yi misali sayan wannan mashin ɗin, sai ka siya ka samu kuɗin ka. Da me za kuma ka iya bari kuɗin ka yana kaiwa 1,000 ka cire shi kenan, ka gama da wannan platform. A shawarce fa kenan. In kuma misali zaka ce zaka saka kuɗi, ga nan da akwai gun da zaka je ka yi depositing domin ka sa kuɗi. Kai tsaye mai za mu yi login ɗin account ɗinmu wanda muke da shi da kuɗi sosai sosai a ciki, domin mu je mu yi a deposit, domin mu je mu yi wato ainihin siyan mashin, wato mu yi buying mashin, mashin ɗin da zai na bamu kuɗi a kullum kullum. Da me in ka duba wannan account ɗin, 900 ce a ciki wanda kana buɗewa suke baka. To akwai account ɗinmu wanda muke da kuɗi da shi a ciki. Da me za mu shiga wannan account ɗin domin mu je mu siyi mashin, ku ga yadda za a yi mu samu kuɗi a ciki kuma mu yi withdraw in kuɗin mu instantly. Amma mai platform dai kun sani, platform in dai aka ce wannan platform ne, akwai samu akwai rashi, wanda ya shiga da wuri shi zai samu. Da me ku gaggauta ku yi rijista domin ku samu wannan kuɗi. Login in shi. Da kai tsaye za mu tafi ne domin mu siyi shi wannan mashin. Kai tsaye za ka jawo ga za ka ga ƙasa nan, in ka jawo ƙasa za ka ga mashin nan wanda za ka siya. In ka duba za ka ga wannan shine first machine naka wanda already ya yi entry, wanda kana da shi a yanzu, shine wanda misali kake investing din wanke a cikin shi. Za kuma me a kullum zaka na samun ₦30 daily, sannan kuma mai total earn ɗinka zai kasance 27,000 ne a cikin kwana 90. Da me in ka sayi misali wannan, kamar misali zaka na samun kuɗaɗe da shi sosai sosai, misali a yadda suka nuna. In misali zaka siyi mashin kenan, za ku ga ga mashina nan kala kala wanda duka zaka saye su domin kana invest da su. But me kai tsaye ba mu gwada siyan na 1,000 nan domin ku ga abin da zai faru a cikin shi wannan a platform. Kai tsaye mai muka tashi za mu yi clicking kan na 1,000 nan misali. Kai tsaye mai za su nuna mana da kuɗi a cikin wallet ɗinka, za ka taɓa kai tsaye kan wannan balance pay ne kamar yadda kake gani. Kana yin clicking na balance pay, zai nuna maka a na iya inda zaka iya saya, domin mai amount ɗin kuɗin ka 6,900. Kai tsaye mai zaka yi clicking a misali kamar gashi nan na 1,000 nan, zaka siyi coin na 1,000. Kai tsaye sai ka taɓa pay with balance. Gashi nan kuna gani yana loading. To kai tsaye mai za ku ga ya successful, ya sayu, muna da coin 1,000 wanda da shi ne za mu je mu samu mu siyi wannan mashin ɗin. Za ku ga gashi nan balance ɗin mu ya ragu na shi wannan da muka saya. Kamar yadda kuke gani, za ka gashi nan ya zama 5,900. Kai tsaye mai za mu je domin mu yi sayi shi wannan mashin. Kai tsaye sai mu zo mu yi clicking na nan gurin da kuke gani, gashi nan buy, sai mu taɓa buy now. Yawwa, lawa gashi nan purchase with 1K coin. Kai tsaye mai mun yi saye shi. Kai tsaye za ku gashi nan ya entry, wanda a kullum zai na kawo mana wa'annan kuɗaɗe a kullum ba tare da ɓata lokaci ba. Kai tsaye kuka duba za ku gashi nan shi kuma misali a kullum zaka na samun ₦10 ba tare da kai aiki komai ba a cikin wannan platform. To yanzu kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za a yi withdraw na shi wannan kuɗi da yake cikin wallet ɗinmu. Wannan za ka yi withdraw, kai tsaye za ka taɓa a me ɗin nan ne kamar yadda kake gani, ka taɓa me, gashi nan me nan, wato ainihin your profile kenan. Kai tsaye sai ka zo ka yi mai ka taɓa withdraw, withdraw, gashi nan withdraw. Yawwa, za ka zo ka yi clicking withdraw ne domin ka je ka yi withdraw, saboda network ne babu sosai, shi sa yake dan bata mana lokaci wajen shiga.
Gashi nan za ka gani, za ka amma za su ce ka saka withdraw information naka before kai withdraw. Kai tsaye me za ka zo ne domin ka taɓa a domin ka je ka yi setting na shi withdraw information naka before kai withdraw. Kai tsaye za ka zo ne domin ka shiga, za ka zo ka saka sunan da kake amfani da shi misali a banki, ya zamanto full yadda kake amfani da sunan. Sai kuma ka zo ka ɗauko shi sunan bankin naka da kake misali amfani da shi, za ta yi a duk wani banki da kake amfani da shi sai ka saka shi misali. Da me sai kuma ka zo ka rubuta ita account number ɗin. Yawwa, bayan ka gama sai ka taɓa submit nan kamar yadda kake gani, wanda kana submit kai tsaye duk wani kuɗin ka da yake ciki zaka iya zuwa kai withdraw ɗin shi. To kai tsaye kuka duba za ku gashi nan mun gama setting na information ɗin mu. Kai tsaye mu zo mu yi clicking withdraw domin mu je mu yi withdraw na kuɗin mu da yake cikin shi wannan account. Kai tsaye mai sai mu zo mu taɓa withdraw now in nan kamar yadda kake gani. Sai ka zo ka saka amount ɗin kuɗin da zaka cire. Za mu sa 5,900 gaba ɗaya take ciki. Sai mu taɓa withdraw now. Wanda in dai ka yi withdraw daidai komi naka kalau, to insha Allah cikin 'yan mintuna kuɗin ka zai zo cikin account ɗinka. To in ka duba za ka gashi nan sun nuna mana a kuɗin ya fita a daga cikin wallet ɗin. Gashi nan kuka duba za ku gashi nan yana processing. Kun ga gashi nan yana processing, 5,900 tana process daga cikin account ɗin nan. To kai tsaye mai yanzu za mu nuna muku yadda za a yi ku yi a za mu nuna muku proof ɗin daga baya, amma mai kai tsaye kafin su saka mana kuɗin cikin wallet ɗinmu ba mu nuna muku a yadda za ka yi inviting na abokinka. In misali za ka yi inviting na abokin, kai tsaye za ka taɓa my team ɗin nan ne kamar yadda kake gani. Za ka zo nan domin ka yi copy referral link ɗinka, gashi nan get referral link, sai ka ɗauko shi, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka tura wa abokanka a social media domin ka samu kuɗaɗe. Da ko ga commission da zaka samu na a cikin shi wannan first level, second level, up to third level a cikin shi wannan platform. Kai tsaye zaka zo ka yi copy ɗin link ɗinka domin ka je ka tura abokanka ka samu wannan kuɗaɗe sosai sosai, don da akwai commission sosai da ake samu a cikin shi wannan platform. Kai tsaye ga wajen da ake oda nan, dama already mun riga mun faɗa muku abin da zaka iya samu a cikin wannan platform. Ga nan daily abin da nake samu ₦40, tun da dama da akwai naira goma goma da take zuwa, kuma ga naira a yawa. In kuka duba za ku ga shi nan kuɗaɗen mu sun riga sun shigo cikin account ɗinmu, domin account ɗin namu dama ba wasu kuɗaɗe sosai a cikin. Kuka duba za ku ga shi nan 5,900 ta shiga cikin account ɗin. Gashi nan main balance ya kama 8,300 da naira 5.